To fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun Ruky Jibiya ta fito ta yi kaca-kaca da gwamnan Katsina a kan wannan matsala da ake fama da ita ta rashin tsaro. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata, 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Katsina, inda suka je suka faɗa ma masallata suna cikin sallah, suka dinga harbin su da bindiga, inda suka kashe mutane da dama, inda wasu suke cewa mutum 27, wasu kuma su ce mutum 30. To amma dai za ku ji gaskiyar ko mutum nawa aka kashe a jihar Katsina daga bakin wannan budurwa 'yar gwagwarmaya. Duk da dai ita wannan budurwa lallai ta cire tsoro, ta faɗi gaskiyan abin da ke faruwa a yankin jihar Katsina, kuma ta kira sunan gwamna ƙuru-ƙuru ba tare da ta ɓoye ba, inda ta ce gaskiya 'yan jihar Katsina suna buƙatar a kai musu ɗauki 100%. Idan ba ku manta ba, akwai wata budurwa 'yar gwagwarmaya wadda ake kira da Hamdiyya Sidi Sharifai a jihar Sokoto, wacce ita ma wajen irin wannan gwagwarmayar domin ta samu ta ƙwatar ma talaka 'yancin shi. Lallai a yanzu haka an hana ta fitowa kafafen sada zumunta saboda tsabar zaluncin da ake fama da shi a ƙasar nan. Wai yau ƙasar nan tamu Najeriya, duk wanda zai fito ya faɗi gaskiya sai ka ga ya zama abin tsana a idon shugabannin ƙasar nan tamu. Wannan rashin tsaro kowa ya san cewar babu shi a arewacin Najeriya, kuma yanzu duk wanda yake arewacin Najeriya, kai ko ma baƙo ne ya zo arewacin Najeriya, in dai zai kwana biyu uku, to sai ya fa gane cewar lallai ana cikin matsala 100%. Abin da zai baka haushi, ga shi shugabanninmu ko da wane lokaci za ka ji suna bayani a gidajen rediyo da gidajen jaridu da gidajen talabijin da kuma kafafen sada zumunta cewar duk irin matsalar da aka ce kuna gani a unguwarku ko a garinku ko a dazuzzukan da suke yankin garinku, to lallai fa ku yi maza ku garzaya ku kai ƙara ofishin 'yan sanda mafi kusa ko kuma ofishin wata hukuma mafi kusa domin a yi bincike a tabbatar da shin menene yake faruwa. Abin da zai baka haushi shine yau ita kanta ƙara idan ka je ka kai a ofishin 'yan sanda mafi kusa, sai ka ga lallai sai an nemi kuɗi hannunka sannan a saurari maganarka. Ga shi dai a ƙa'ida ta doka, kai talakan ƙasa lallai ba a ce ka ɗauki ko ƙwandala ka ba ɗan sanda ba. Dama an sanar ne idan ka samu matsala ka je ka kai ƙorafi, kuma dama ka zaɓi gwamnati don haka ne. Shi sa kuma ko da wane lokaci ita kanta gwamnatin ta ce a matsayinka na ɗan ƙasa, idan an yi maka wani abun da ba daidai ba, kar ka sake ka ɗauki doka da hannu, lallai ka je ka shigar da ƙara. To yau shi kanshi za ka ga an kama ɗan uwanka ko ɗanka ko wani ƙaninka ko wani maƙocinka an kashe shi. To idan ka je ka shigar da ƙara, ɗawainiyar abin da za ka biya na lauyoyi da 'yan sanda da alƙalai da kuɗin mota da sauransu, shi kanshi ya ishe ka tashin hankali, wanda sanadiyar haka yakan sa dole sai dai ka haƙura. Sanadiyar haka kuma wasu za su ga ba za su iya ɗaukar waccan ɗawainiyar ba, maimakon haka idan suna da hanya za su samu makami, to gwanda su ɗauki makami su rama wannan ɓarnar da aka yi musu. To shi yasa ko da wane lokaci aikin ɓarnan yake ta ƙara yawa, ba baya yake yi ba. Amma ya kamata a ce yanzu shugabanninmu su tsaya kan magana ɗaya, sannan kuma su kansu 'yan sandan ƙasar nan tamu da alƙalai da lauyoyi, to lallai su ma su tsaya kan magana ɗaya kuma su riƙe gaskiya 100%. Idan kana da kuɗi, in ka zo kotu a yi maka shari'a tsakani da Allah. Idan ma kai talaka ne baka da komai, a yi maka shari'a tsakani da Allah. To amma yanzu ƙasar nan ba haka take ba. Abin da zai baka haushi, idan ka fito ka faɗi gaskiya ga abubuwan da suke faruwa a irin waɗannan wajaje, masu aiki a irin wannan guri, sai ka ga an turo 'yan sanda a ce ai ka fito kai musu ƙage, ka ɓata musu suna. Kuma ko da an je an yi bincike an tabbatar maganar da ka faɗa gaskiya ne, za ka ga babu wani mataki da ake ɗauka a kai. Tunda yanzu abin da zai baka haushi, mu yanzu mutanen ƙauye inda muke, za ka ga idan za ka tafi cin kasuwa ranar sati, za ka ga 'yan sanda sun zo sun tsare a hanya. Idan kana kan mashin ko mota, sai ka ga suna karɓar kuɗi a hannunka, kuma wannan kuɗin kowa ya san cewar cin hanci ne.
Idan kuma ka ɗauki wannan kuɗin ka ba su ba, a ƙarshe sai a saka ka yi fakin, a ɓata maka lokaci. Kuma ko da wani lokaci idan mutum ya fito a kafafen sada zumunta ya fitar da bidiyo cewar 'yan sandan nan suna zaluntar al'umma, sai ka ji sun fito sun yi musu, ai ba duka ba ne, kowa ya zama azzalumi. To amma azzalumai sun fi yawa. Shi ko dama abin da aka ce azzalumi ya fi yawa a cikinsa, to jam'u ake mai kawai, ba maganar wancan ƙaranci, kowa yana ciki kawai. Wanda baya yi in ya so kaga zai fitar da kansa, ko ba haka yake ba? Amma da zaran ka zo ka faɗi wannan magana, sai ka ga duk inda kake an je an yi tracking ɗinka, an kamo ka a matsayin ka na talaka, a wulaƙanta ka. Amma wannan rashin tsaron da muke fama da shi yanzu a arewacin Najeriya, kullum ne in dai kana arewacin Najeriya, ko dai yankin da kake kaji an kai hari an kashe mutane, ko kuma ka gani a kafafen sada zumunta cewar 'yan bindigar nan sun kai hari sun kashe mutane. Abin da zai baka haushi, ga gwamnoni a ƙasar nan tamu, ga shugaban ƙasa, ga shugaban 'yan sanda, ga shugaban sojoji, duka akwai ƙasar nan, ga shugaban sojojin sama da na ƙasa, duk muna da su, amma an rasa wanda zai iya ɗaukar mataki ƙwaƙƙwara akan wani 'yan bindiga ya kawo ƙarshen su. Abin da zai baka haushi, wai yau ƙasar nan tamu Najeriya, sai ka ga ɗan bindiga kamar Bello Turji ya fi talakan ƙasar nan gata. Saboda yanzu ɗan bindiga Bello Turji, kuna fa gani, kullum zai kama mutane kashe tare da shi da yaransa, amma wai yau an wayi gari lallaɓa shi ake, wai ya zo a yi sulhu da shi a domin a samu zaman lafiya, ya daina kashe mutane. Amma yau idan talaka ne nan cikin anguwa, sai ka ga satar kaza idan ya yi, ko kuma a'a faɗa ya haɗa shi wani da wani bisa kuskure, sai ka ga an mai kamun da wanda za a yi kamata a ce ama Bello Turji irin shi, to shi ya kamata sai ga amma talakan Najeriya irin wannan kamun, an kama shi, an kai shi gidan yari, an tsare shi, shi da fa kuskure ne aka samu. Amma ga wanda yake ɗan bindiga, sai ka ga wai lallaɓa su ake su tuba, idan sun tuba a karɓi makamansu, sannan a dawo da su cikin gari, a ba su tsaro, sannan a gina musu gidaje, a ba su sana'a da za su yi. Amma mu me yasa talakawan mu waɗanda suke yawo haka ba su da sana'a, ita gwamnati ba za ta ɗauki nauyinsu ta ba su sana'an ba? Ai dama su kansu su Bello Turji menene yasa suka bijire suka koma dajin? Ai rashin sana'a yi ne da kuma zaluncin da su ma aka dinga yi musu a shekarun baya. Idan an zo an faɗi wannan, sai ka ji wawaye sun zo suna jin haushi, wasu ce ai babu wani zalunci da aka yi musu. Akwai zalunci da aka yi musu, domin kowa san a shekarun baya kafin a fara wannan harka ta garkuwa da mutane, lalle an san Fulani suna noma, suna kiwo, suna kasuwanci kamar kowane mutum lokacin ba su ɗaukar bindiga. Amma haka a lokacin aka dinga samun ɓarayin shanu, suka dinga bin shanun Fulani suna ƙwacewa, sai da aka waye gari duk inda ka san ke da garken sanuwa da ya kai 1000 ko sama da 1000, yanzu ba za ka taɓa samun shi a ƙasar nan tamu Najeriya ba. Gaba ɗaya a lokacin nan an kwashe. To sai da aka riga aka gama kwashe wannan, daga baya ne kuma sai 'yan bindiga su Bello Turji suka zo suka bayyana a Najeriya, yanzu kuma suka zo suka addabi mutane, ake so a samu a cire su daga wannan harkar bindiga, kuma yanzu sun ƙi ciruwa. Domin yanzu wannan matsalar da muke fama da ita yanzu a arewacin Najeriya, magana wai a ce za a iya kawo ƙarkenta da sulhu da 'yan bindigan nan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin babu yadda za a yi yanzu ba Bello Turji ba, duk mutumin da aka ce yau yana sana'a a rana zai iya samun 20,000, sannan kuma ka ce wai ya bar wannan sana'a saboda ta haramun ce, ya dawo ya yi ka sana'a da zai dinga samun 1,000 ta halak kuma ya bari, ba wasu Bello Turji ba, ba zai taɓa bari ba. Tun da ya riga ya fara fa ba zai bata ba, sai dai hanya ta tsiya shine ta in an kama shi ya ga ana kashewa, to wani zai sa haka ya bari. Amma wai da sulhu da lalama ba zai taɓa yiwuwa ba, domin yanzu irin su ɗan bindiga Bello Turji, kai ka san babu yadda za a yadda ya riga ya saba riƙe miliyan 10, miliyan 20, ka ce wa Bello Turji wai ya bari a yi sulhu da shi. In an yi sulhu da shi, ko na nufin ya dawo yanzu ya koma kiwo, ko a'a ya kama kasuwanci, ko a'a gwamnati za ta dinga biyan shi albashi misali, kuke ganin wanda zai ishe shi, wanda zai je ba wannan aikin ɓanna? Kowa ya san wannan maganar ba za ta taɓa yiwuwa ba. Duk wanda kuka je yana gaya muku cewa wai za a je a yi sulhu da 'yan bindiga, ƙarya ce, yaudara ce, kuma abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin abu da ya fi dacewa shine gwamnati ta nuna ƙarfin cewa ita gwamnati ne, yadda ake yin tracking kowane ɗan ƙasa idan ya fito a kafafen sada zumunta ya yi magana, DSS je su kamo shi a ce sun wuce da shi Abuja. To haka ya kamata shi ma a yi tracking ɗin Bello Turji, a je a kamo shi a wuce da shi Abuja, da duk yaransa da wanda suke kai musu makamai da waɗanda suke goyon bayan su, duka a haɗa su a yi maganin su. Ta wannan hanyar ne kawai zai sa a bar ta'addanci. Amma idan ba haka aka ba, in dai wai magana a ce za a yi sulhu da su ne, to ba za a taɓa bari ba. Domin menene? Yau idan ka ce ka yi sulhu da waɗannan, gobe ma wasu za su ce to a mu ma bari mu shiga, tunda yanzu idan ka zauna lafiya ma ita gwamnati ba za ta kula da kai ba, kuma ba za ta maka abin da ya kamata ba. Mu ma ba mu tada ƙayar baya. Idan mun tada ƙayar baya, dole gwamnati za ta nemi mu ta ce to a yi sulhu da mu. Idan an yi sulhu da mu, za a ba mu wani abu. Domin ko a kwanakin Baya akwai wani mutum da ya fito a jihar Kano inda ya ƙirarin cewa shi ɗan daba ne, kuma 'yan sanda suka kamo shi, suka yi bincike, suka gane cewa ba ɗan daba bane ba. Amma ya ce dalilin da ya sa ya fito ya haka shine a'a, dan shi ma gwamnati ta neme shi ta sulhu da shi, a ɗauki wasu kuɗaɗe a bashi ya kama sana'a. Dalilin da ya sa ya fito ya faɗa haka kenan. To kaga idan aka ce ana yin wannan sulhu da irin waɗannan gagararin, to lallai kullum za su dinga gagara jama'a, kuma za su dinga ƙaruwa ne a ƙasar suna yi mana ɓarna. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Babban abin da yake bata min rai, wai sai a ce wai Katsina wai tsaro yayi sauƙi. Hidimar tsaro ta yi sauƙi a Katsina, an yi waye, an yi waye. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Malam Dikko Umar Radda, idan har abin da kake faɗi na cewa Allah, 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 duk sanda zaka yi magana ka ce Allah a bakinka, wallahi idan Allah kake yi wa, to ya kamata a ce wa'annan labaran da press releases ɗin nan da kuke fitarwa, to ya kamata ka dinga faɗin gaskiya tsakani da Allah na abin da yake faruwa a Katsina. Just like press release ɗin da kuka saki na ranar 19 ga wata, kuka ce an kashe mutane 13 masallata. Malam Dikko Umar Radda, ranar da na je garin Ɗan Mantau, mutanen garin Mantau sun ce ba wanda ya zo daga fannin gwamnati. Mun tadda wasu SS ɗinka a wani gari, shi kuma ba garin Mantau bane ba, Karfi nake tunanin sunan garin. Sun je za su yi rabon masara da 5,000. Suka yi ma cameraman ɗina ya tsaya ɗaukan masa abin, ya ce ba wanda aka aiko shi kenan ba. Muka wuce muka yi tafiyan mu. Wai mutumin da za ka je gari ka ga an kashe mashi uwa, an kashe mai uba, an kashe mai 'ya'ya, an kashe mai mata, an kashe mashi kanne, an kashe mashi yayye, wai ka je zaka bashi tallafin masara da 5,000. Shi ma wallahi cewa suka ba za su iya karasa garin ba, wai 'yan garin aka kira su zo su karɓi tallafi. Wannan wani irin rashin imani ne ma zan ce. Wai yanzu an zo ana cikin wannan abin, abinda mutanen ƙauyen nan suka ce, cewa suka yi wallahi abinda suka sani mutumin da aka kashe ya fi mutum 40, wanda ma suka gina rami suka rufe su a lokaci ɗaya suka ce ya kai mutum 20 da wani abu, saboda gawar ba ta iya separating, wannan ba hannu wannan. Wallahi jikin gini kwakwalwan mutum saboda zafi an banka mashi wuta a silin, ya sako da ya sako dan bindiga ya saka bindiga ya harbe shi. Bala'i ne kala-kala. Ka ga gawa ƙaramin yaro, har yanzu kasusuwa da tokan da yake garin nan na mutane har yanzu yana nan. Kuma su da bakinsu suka ce ba wanda ya zo daga gwamnati. Sun ce sun yi kira, sun yi kira, sun yi kira, sun yi kira, ba wanda ya zo. To na yi understanding cewa eh, in sun yi kira ba wanda ya zo, akwai abin da ya faru. Ai ko mu da za mu je, ai mun ɗauki 'yan sanda sun raka mu. So it's not necessary. Na san wannan ko da ake cewa wai issue din federal government ne, wane ne, wane ne, shi gwamna bai da iko da 'yan sanda ko waye, kawai yana da access to ko da 'yan community watch ɗin nan ka aika musu za su ji daɗi, malam gwamna. Amma ka ban mutanen nan, wai sai a aika musu da tallafin masara da 5,000. Dan Allah, waye za a kashe uwarsa, a kashe matarsa, sannan ya zo ya anshi tallafin 5,000 da masara? Kuma wai yanzu wai an zo an numfasa bayan wa'annan mutane 45 da aka ce an kashe, da suka ce an kashe masu, an ɗauki mutum sama da 60 an yi kidnapping ɗinsu. Wallahi cewa suke, dan Allah ku zo ku fita daga garin nan, ku zo ku fita daga garin nan, ku zo ku fita daga garin nan, saboda sun san abin da yake faruwa. Billahi azim, babu ɗan community watch, babu ɗan vigilante ko ɗaya akan hanyar garin nan, babu. Fayau garin yake, ba kowa. Mutanen nan suna cikin bala'i da tashin hankali. Ka ga mace tana cewa ita da ma kashe ta aka yi ta huta. Haba, kuma haka kwanta kai bacci, gwamna, kana kiran Allah. Wallahi inda Allah da kake kira da gaske ne, har cikin zuciyarka akwai Allah, to mutanen Katsina suna bukatan ka. Yanzu ne ya kamata ka fito ka tsarkake niyanka, kai musu abin da ya kamata. A ce yanzu wannan bala'in ya faru, wai kuna zuwa kuna siyan tablet, wai ana rabawa malaman makaranta. Ina mutumin da matsalar tsaro ta addabe shi, wai ta ina za yanzu makarantun ƙauyukan ma wai diya suke? Ya makarantun suke? Duk sun gurgure, ba in ilimin ba zai yiwu ba. Kai ko 'yan cikin garin Katsina yunwa ta addabe su, ba kowane yaro bane bai ke zuwa makaranta. To ballantana garin da za a ce bandit sun matsa masa, ta makaranta suke yi. Yanzu waɗanda suka je suka gudun hijiran nan na 'yan garin Faskarin nan da suka tafi Bakori da suna nan zuba a primary school.
Wallahi su ma na je wurin su suka yi ba wanda ya zo daga gurin gwamnati. Har yanzu Katsina ba mu da official IDP camp, kuma sannan akwai abandoned projects duk ga su nan. Wannan wani irin abu ne? Wallahi gwamna, yadda ka ce kai kana son gaskiya, ga gaskiya nan muna faɗa maka. Idan wa'annan abubuwan ba su shiga, ba su tafiya kunnen ka, ka ce kana social media, Allah ya sa ka ci karo da bidiyo ɗina, ko ni ya maka sharing, ko ni da kaina in yi maka sharing. In dai gaskiya kake so, wannan ita ce maganan gaskiya. Mutanenka suna buƙatar taimakonka. In dai Allah da kake faɗi da gaske ne, zuciyarka da gaske ne, a tsarkake take, to in aka gaya wa mutum gaskiya baya jin haushi. Abin da ya kamata shine ya gyara.